Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga
Tarkashi al'amuran ɓallowar sabuwar ƙungiyar nan da ake wa laƙabi da Lakurawa, wato dai wanda ake laƙabi da cewa sun fi 'yan Boko Haram haɗari, game da shigowar tasu wani abin mamaki. Shaɗan Musulunci Murtala Asada ya fito ya yi zafafan kalamai tare kuma da zafafan rahotanni game da jihohi guda huɗu, Zamfara, Kebbi, Sokoto da kuma dai fa Katsina, game da yadda ya ce tabbas wannan fa al'amari daga can yake farawa. Domin tabbas a yanzu an bayyana cewa in dai fa aka kawo ƙarshen matsalar tsaro a jihar nan ta Zamfara, to tabbas fa a cikin kaso 50 cikin 100 an kawo wato dai fa ƙarshen ta'addanci a Najeriya. Amma masu saurare, Bola Ahmed Tinubu Asiwaju Baba, shugaban ƙasar dai ta Najeriya, har yanzu babu abin da ya fito ya bayyana game da kalar wannan al'amari da yake wakana. Masu saurare, su ku gyara zama tare da biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo namu domin ku ji zafafan kalamai daga bakin shi musulunci Murtala Asada. Masu saurare, amma kafin nan za mu so da kasance wannan shi na fake nan zuwan ku na farko dai da shi da kuma albarka da ku subscribe tare da danna mana alamar ƙarar sanarwa dai fa kamar haka. To ga dai ci gaban rahoton nan. Masu saurare, yanzu dai bara mu baku da Murtala Asada domin ku ji kalan wato dai bayanin da yake wato dai korowa a cikin jawaban nashi fa kamar haka.
Tawaye. Ba ku ganin ƙungiyoyin Miyetti Allah da Ardo Ardo sun hito sun yi taro cewa hari da an haka local government kaza da su wane da su wane muna zargin su, mun san su barayi na, muna kira ga hukuma ta taho mai musu jagoranci ta kama su. Don Allah, Fulani suna yin wannan, to mi zai hana a zargi Fulani? To shi na muka cewa su ko Hausawa su ji tsoron Allah, da su da Fulani uwa guda uba guda ake. Duk wanda ba dan ta'adda ba, babu dalili da za a yi mai ta'addanci. Kuma wallahi abinda Fulani kai shi mutanen Borno sun kai lokacin Boko Haramun, farkon ta'addancin Boko Haram, mutanen Borno wallahi ba su gwada yan Boko Haram. Yan Boko Haram sai su sade da su, sojojin Najeriya sai sun haka ma kisa. Da sun ga mutumin Borno sai su kashe. Bala'i ya kai bala'i, dole an ka biɗi mutanen Borno an ka ɗauke su matsayin civilian.
Tarkashi al'amari mai girma kenan. Kai a to ana ga masu saurare, to fa ana wata dai fa ga wata. Yanzu kuma gashi dai Murtala Asada Sanna Sokoto ya ci wani abu game da cewa mai saka ba a zargin Fulani da wato dai fa aikata wato dai harbe-harbe da kuma dai fa gida mai dan mutane. Masu saurare, amma kamata in za a ranke hukunci ba masu saurare a ɗan ringa ɗan sakayawa a daina yin jam'u. Don tabbas masu saurare fa jam'un nan babu daɗi. Don masu tabbas fa idan fa aka ce wato idan Fulani, to fa kusan fa rabin 'yan Najeriya fa kenan. Don tabbas 'yan Najeriya kusan rabin su tabbas fa 'yan Fulani ne nan. Masu saurare, shin kuma kuna goyon bayan cewa kuna gani cewa 'yan Fulani za su iya aikata wannan al'amari na ƙungiyar nan dai ta Lakurawa kuma dai fa 'yan ta'adda bandit kuma da 'yan Boko Haram? Shin masu da kuma ganin cewa 'yan Fulani ne suke aikata wannan al'amari? Amma tabbas masu saurare, mu kan mun sani cewa akwai sa hannun Fulani a wato dai aikin nan dai ake na wato dai bandit, wato dai 'yan kidnapping. Amma tabbas masu saurare, al'amarin dai Boko Haram da kuma dai fa al'amarin Lakurawa, tabbas babu 'yan Boko Haram, babu wato dai fa Fulani a cikin wannan al'amari bisa dukkan alamu. To Allah kyauta. Masu saurare, duka kana ma kawo ƙarshen labaran namu kenan, sau tara cikin labaran namu na jama'a da muka wasu har labaran mu ta lafiya samu dace, amin sun mami a samu cikakken da imani, amin sun mami, mu huta lafiya.